Wata mata ta zo wajen Annabi Dauda, ta ce da Dauda, na musulunta, ‘'ya'yana sun, mijina ya mutu ya bani da ‘'ya'ya marayu mata, ina shan wahala. Wani irin Allah ne wannan ubangijin? Ban da sana'a sai saƙa, in ne saƙan nan wato ita nake sayawa in ci abinci. Na yi saƙa, na ɗaura ta akan adudu, zan tafi kasuwa, tsuntsu ya ɗauke da ka dai san yadda zamanin Annabi Dauda yake mu'amala da tsuntsaye da duwatsu da sauransu. Da tsuntsun ya ɗauke saƙa, ya gudu da ita. Ya daka mata tsawa, ya ce ki shiga taitayinki, ba da za ki haƙuri Allah ya kawo lokacin da zai rufa miki asiri. Duk lokacin da mutum ya faɗa cikin halin wahala, to koma yake ga Allah, ya yi haƙuri sai ya zo. Tana cikin fada nan yana mata wa'azi, sai ga manyan mutane guda 10 suka gaida Dauda, sun zo da kuɗi, a misalin kuɗin Najeriya ya kai naira miliyan 50 ko 100. Suka ce mu ne muke tafiya a jirgin ruwa, za mu tafi kasuwanci, jirgin mai doki dutse ya huje, ruwa na shigowa, muka yi ta kwashe ruwan kada mu halaka, sai muka shi kiran Ubangiji da abin da ka karantar da mu na tauhidi. To muna cikin wannan wahalar sai wani tsuntsu ya sako mana saƙa, muka ɗauki saƙan nan muka cusa ta cikin lungun nan muka caccake wurin, Allah ya tsallakar da mu. To muna gode wa Allah ne, farin ciki shine muka kawo wannan kuɗin a sa a baitul malin musulunci. Ya ce ba za mu karɓa ba, ga matar da Allah ya mata arziki ne ita wannan saƙa, ko ba ta kuɗin ta.
Allah.
Ai tun daga ranar ranka daɗe in ka ganta sharmal ta zama multimillionaire. Kaga ta yi haƙuri, Allah ya kawo lokaci.